Masu kallon mu maza da mata, yau ma ga mu nan dai mun zo biki na musamman na babban producer, wato mai shirya fina-finan Hausa, wato a Kannywood, mai suna Abdulaziz Dan Small.
Duniyar fasaha.
Yau bikin na gida ne, amarya ango ku gane. Eh, ƙaunata da dutse na bakin zamo tauraruwa, ka zama mai gida Abdulaziz, dole in gaida kai. Ƙaunata da dutse na bakin zamo tauraruwa, ka zama mai gida Abdulaziz, dole in gaida kai. Eh, tsallaka nake da farkai nake sawa.
Kamar yadda kuke gani dai, kuna tare da babban bako a gurin nan, wato uba a cikin masana'antar Kannywood. Allah bai barka zuwa.
Yawwa, barka ka dai. Sunana Umar Yahaya Malumfashi. Ni duk wanda ya zo wannan wuri ma ni gayyata ta ne. Saboda na farko dai ni uba nake a wajen Zainab. Bugu da ƙari kuma uba nake a wajen Abdulaziz, wanda na faɗi ango kenan da amarya. Ni uba ne wajen amarya, kuma ni uba ne a wajen ango.
To yallaɓai, ko za ka iya faɗa mana wani irin farin ciki kake a wannan ranar?
To gaskiya ban san da abin da zan kamanta wannan farin ciki ba. Na farko, abin nan dai an yi shi cikin mutunci, kuma Allah da ikonsa yau ita ce rana wadda Allah Ubangiji ya hukunta aka ɗaura aure a tsakaninsu. Kowa ya san menene ne tsakanin aure, a ce kai kai sallah ko ta hanyanka, ko kai kai jagabanci, ko kai ka ba da, abin nan ya zo ya yiwu cikin ƙudura ta Ubangiji. To kaga murna ai ba ta fasaltuwa ƙwarai da gaske.
To yallaɓai, wani irin nasiha za ka musu daga shi ango da amarya? Wani irin nasiha za ka musu saboda su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali?
Dukansu su biyu su ji tsoron Allah wajen halin rayuwa ta zama, tunda Allah Ubangiji ya ƙadarta ya ƙulla zama a tsakaninsu bisa sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kowane ɗayansu ya ji tsoron Allah, shine wanda zan iya kira jigo na farko wanda zama zai yi kyau. Duk da an bar tsoron Allah, komai zai iya faruwa mara daɗi akan kowane irin al'amari, amma in dai suka riko da jin tsoron Allah a zuciyarsu, insha Allahu shaidan ba zai samu gurbin da zai shiga tsakaninsu ba. Wannan shine nasiha a taƙaice.
To yallaɓai, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya mai da kai lafiya. Mun gode sosai. Kamar yadda kuke gani, ga mu muna tare da babban jarumi kuma babban abokin ango. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko dai muna so mu ji sunanka.
Sunana Nasiru Bello Sani, wanda aka fi sani da Nasir Nawa.
Wani irin farin ciki za ka nuna wa mutane wanda kake a sabida wannan auren?
Ina taya su murnar wannan aure da suka yi. Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, wanda ba su da aure Allah ya ba su, wanda suke da chance ma to Allah ya ba su damar ƙari su ƙara ko?
Assalamu alaikum, sunana Khadija. Eh to alhamdulillahi, amarya dai da mahaifiyata da mahaifinta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙanwa ce a gare ni.
Wani irin farin ciki ke a wannan bikin?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki mara misaltuwa da wannan aure na autanmu da zami, kuma muna mata fatan alkhairi ita da Abdulaziz. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya nuna mana namu na 'yan baya.
Wani irin jan hankali za ki wa amarya da ango?
To jan hankalin da zan musu dai shine a yi haƙuri, domin zaman aure sai haƙuri. Dole duk abin da zaka sai kai haƙuri, ko tare da iyayenka kake sai kai haƙuri. Ubangiji Allah ya ba su juriyar zama da junansu.
Sunana Muzammil Sanda, ina ɗaya daga cikin abokanan ango.
To wani irin kira za ka yi wa ango da amarya?
To babban kiran da zan wa ango da amarya shine bai wuce in ce su zauna lafiya ba, su yi haƙuri su zauna lafiya. Dukkan aure da aka yi zaka ji ana ta cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ganin abun kamar ko kalma ɗaya ce ko ana ta maimaita ta. To dukkan zama da aka ce an haɗa mutum biyu su zauna, to magana ce ta haƙuri, su riƙe sirrin junansu.
Ko menene su dinka yinsa tsakaninsu. In dai abu bai wuce tunanin mutum ba, kar su yadda mutum na uku ya shigo ciki. Su zauna lafiya, su riƙe sirrin juna, kowa ya haƙuri da kowa. To wannan shine shawarar da nake ba ango.
Eh, farko sunana Abdulaziz Ahmad, wanda aka fi sani da Abdulaziz Dan Sumol.
To yallaɓai, ni tun jiya nake ganin ka kana ta dariya baka iya rufe baki, ko za ka gaya mana sirrin?
To akan me ba zan yi dariya ba in yi farin ciki? Saboda ranar ce da na daɗe ina jiran ta, wanda akwai ƙalubale cikin ta kaca-kaca. To kuma alhamdulillah, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, kuma ba ma fatan wani abu da zai ƙara kawo abin da za mu ji wani abu na damuwa a cikinta. Kuma ita abin da na yarda da shi a rayuwa shine duk harkar da za a yi a ji jiki, a samu ƙalubale iri-iri, to na san akwai nasara a cikinta. So gaskiya ina cikin farin ciki wanda na manta rabon da in tsinci kaina a ciki, saboda kai bani da abin cewa dai gaskiya akan wannan lamarin sosai.
To wani irin kira za ka yi wa mutane wayanda suke son su yi aure da wayanda ma suka yi, wani irin kira za ka yi musu?
Eh to, wanda zan kira akan magana aure ba wani abu ba ne illa duk harkar da ka sa a gabanka ta alkhairi, to kawai ka toshe kunnenka, ka yarda da cewa alkhairi za ka yi, ka yarda da cewa gaskiya za ka yi, ka yarda da cewa ba wani mahaluki da zai zo ya irin ya canja ma tunani akan abin da ka tsara na arziki. So yawancin mu mutane ana ɗaukan jita-jita, kuma akwai wanda za su dinga gani a rayuwa duk abin da kaga ya faru da kai a rayuwa, already Allah ya riga ya tsara haka zai faru da kai, Allah ya riga ya tsara rayuwarka aka za ta kasance. So to kaga duk wani abu da za ka yi tunanin wai ka ce wai shawara mutum za ka ba shi ko baye akan aure, duk wanda ga ya ɗauko aure ai yana da hankali, kuma ya san ya kamata, kuma kai ka san daidai, ka san ba daidai ba. So ina tunanin wannan ba wai wani issue ba ne da zaka ce zaka zo ka nuna wani abin da ya kamata yi.
To daga jiya zuwa yau na ga mutane daban-daban, manyan mawaƙa da ƙananu da manyan jarumai da ƙananun jarumai da har ma daraktoci. Wani irin godiya za ka yi musu ga waɗanda suka samu damar zuwa da waɗanda ba su samu damar zuwa ba?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya ni ba da abin da zan ce ga kaf masana'antar Kannywood illa in musu godiya, kuma da wanda suka zo da wanda ba su zo ba ina godiya. Sannan ni har ga Allah, Allah ya sani, yawanci duk wanda ga wannan waje ya zo, ya zo ne kawai don taya ni, dan ni ba zan ce ma wai musamman na je ina ta cewa biki ko sanarwa, dan ni a rayuwata ne mamakin ma mutanen da na gani, saboda ni har ga Allah ban yi wata gayyata ba, saboda na ga abu ne wanda yake da nesa. To amma da haka kaga ba za ka zo mutum ya zo ya taka farin ciki ba ka ce ba ka so. So gaskiya na ji daɗi sosai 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 ga mutanen da na gani a wajen, da wanda ban gani ba, da wanda suka yi min fatan alkhairi ma ina godiya gare su. Kuma duk wanda ma ka ga wai alamun ko bai zo ba ko waye, na tabbata ni da izini na ne na nuna, ba sai wani wannan batun da abu ne na nesa, kawai addu'a ta fi komai a cikin wannan lamarin.
Duniyar fasaha.